So ne sila. Ki sani idan babu ke kuma ba rayuwa.
Rex on the beat.
Domin ke a garin kin zamto jini har ruwa. Ke ce garkuwa mai ɗeban kewa. Matso nan kusa, fara kyakkyawa, maradin kuwa, farar yarinya. A balfaharina, ke ce zuciya, ko kuma rabin rayuwa. In ba ke, ki sani ba rayuwa, ko da na rayu ma a ciki akwai damuwa. Domin a jikina ke kika zama garkuwa. Idan gani gaki a gurina ni nan ba damuwa. Duk ranar da na tuna ba zan ganki ba, sai in ji ni cikin damuwa. Wayo sahibata, ke ce rabin rayuwata. Fara kyakkyawa, ke ɗaya ce a cikin zuciya. Ina roƙonki domin kar wata rana ki sa ni cikin damuwa. A yau ni a gurina domin kin zama garkuwa. Soyayyar da nake miki kwatankwacin soyayyar uwa. Uwa da ɗanta kwai kin sani rabuwarsa abu ne wanda ba zai yiwu ba. Sai dai kuma ko mutuwa. Ita ko mutuwa ta zama riga ce tana jikin wuyan kowa. Wayo rayuwa, ki zo garkuwa ta, ki ɗeban kewa. Ni a gurina na fifita ki cikin 'yan mata. Wayo sahiba, soyayyar da nake miki ni na san ko a misali ne ni na san ba za ta faɗi ba. Ƙarshen magana ni na ce ke ce rayuwa. Ita dai soyayyar aure ita ce muradin kowa. Saboda haka ni ma aurenmu nake marari. Ki zo nan gidana, ki zama garkuwa na, wagun 'ya'yana, rabin rayuwana, mai sharan kukana. Idan ga ke kuma ba ni ba damuwa.
Rex on the beat.
Ke ce farin cikina, sannan kuma ke ce zuciyata, ke ce rabin rayuwata. Idan babu ke, rayuwata ta zamanto kamar wata rayuwa ce wacce ba ta da amfani. Sahibata, ki amince da soyayya.